A ceci rayuwata, a ceci rayuwata, a ceci rayuwata. Isa a taimaka. Abin da aka suka faɗa a taimaka, sun taimaka min nan ne ma. Wallahi tausaya na suka yi suka min haka. A ƙara tausaya min. Wayyo Allah, wayyo Allah.
Ai akan wani walakancin gara ka mutu. Jiya na ga wani bawan Allah a hannun 'yan bindiga, an karya masa hannu. Mutumin mu nan Gombe ne, dan Gombe ne. 'Yan bindiga sun kama shi, sun karya masa hannu. Yana kuka, yana ihu, yana roƙo don Allah a taimake shi, hannunsa a karye yake. Yana ƙara cewa waɗannan mutane da suke masa wannan abun ma suna ma masa adalci. Bayan fa sun karya shi, ba su ɗaure shi ba, ba su abin nan ɗin shi ba. Abin da zai sa mutum ya bi a haka shine tsoro. Idan da ya yadda babu wanda ya isa ya kashe shi ko ya raya shi sai Allah, ba za ka yadda a yi maka wannan cin mutuncin da walakanci ba. Akwai wani ɗan Nijar wanda aka kama su tare, shi ma yana cewa don Allah a sai da shanunsa. Bafulatani ne, yana cewa a sai da shanunsa don Allah, duk abin da ya mallaka a tattaro a aiko ma waɗannan mutanen don Allah su sake shi. Ku duba, akwai wani bidiyo da aka dinga zane wani mutum. Akwai Amadu Yambandu, ɗan gidan wani mutuminsa ne a can Zamfara, ake masa wannan dukan. To wannan duka abin da mutane muka sallama shine yanzu nan ba 'yan bindiga a jeji ba, in yaran nan da suke riƙe da adduna suka shigo anguwan nan, sai ka ga muna watsewa. Yara ne fa, 'yan shekara 10 ko 20 ba su rufa ba, amma ka samu mun watse. Wani ɗanka ne, wani jikanka ne, wani ɗan cikinka ne. Wai shin rai ɗin nan kam ba guda ɗaya ba ne? Yadda kake da rai guda ɗaya, shi ma rai guda ɗaya yake da shi. Ta idan ba mu fitar da tsoro ba, za mu ci gaba da ganin walaƙanci. Duk inda waɗannan mutanen, ina gaya maka, 'yan bindigan nan suka kama mutum, ya zo ana dukan shi, ya kama bulalan suka dinga kokuwa ko sun kashe shi, to idan za su ma wani gaba, sai sun yi tunanin abin da na baya musu. A haka har za su zo su haƙura, ba za su dinga waɗannan abubuwan ba. To amma mu ba mu yadda da attadhiyatu ba, sadaukarwa, sadaukarwa ba mu yadda da ita ba. Saboda haka kullum mu gane cewa babu wata rai da za ta mutu, lan tamuta qabla ajalika, ba za ka mutu ba sai kwananka ya ƙare, ɗan uwa. Yawwa, kwanan baya fa wasu ko isha'i ba sa fitowa saboda wai yara na faɗa, wai yara na faɗa, ba za ka fita isha'i ba. To shikenan, in ka zauna a gidan ya hana ka mutuwa. Hadhihi al-ayatu aza'un lil jubana. Wannan ayar ta'aziyya ce ga matsorata, alladhina yamutuna marratin kathiratin, wanda su suna mutuwa sau adadi. Dan duk mutum matsoraci, yahsabuna kulla sayhatin alaihi, duk abin da ya ji zai ɗauka kawai cewa na abun ya zo ɗaukar ransa ne. Kuliya, a duba abin da Malam Baba yake faɗi, kuliya ce fa ta zo ta cikin silin ɗin wani ta aihu. Kawai ya ji da dare ‘ya'yan kuliyoyi suna kuka cikin silin, bai kwana gidan ba fa, ya tattara iyalansa akan an kawo masa hari. Alladhina yamutuna marratin kathiratin qabla al-maut, wanda suke mutuwa sau adadi da yawa kafin mutuwarsu ta gaskiya ta zo ta. Falya'lamu, su sani, anna hunaka ajalan musamma, su gane cewa akwai lokacin da aka kayyade wa kowa, sai lokacin yayi za a tafi. Allah ka ji kan Malam Jafar. Ana ta rikicin Boko Haram, ana ta abubuwa, Malam Jafar bai fasa zuwa Maiduguri ba, bai fasa buɗe wuta in sun masa tambaya ya ba su amsa ba. Akwai karatun da Malam Jafar ya yi, idan ka ji daga kaset ɗin za a gane cewa ba ƙaramin gumu aka ɗauka ba. A wannan da ƙyar aka fitar da shi a cikin masallaci.
In ka koma Zaria, Kaduna, in malamai suna baka labari irin gwagwarmaya da suka sha irin wannan, bai hana su faɗin gaskiya ba, mala. Saboda haka kowa ya gane cewa yana da ajali ne. Malam Jafar har ya gama abin da zai yi, ba dai kashe shi a Maiduguri ba, sai a Kano. Yawwa, Malam Albani da yake ta faɗin bayanai, tona asirin Boko Haram a lokacin, ana cewa wannan mutumin baya tsoro, baya kaza, sai da kwanansa ya ƙare, ba a ƙara masa ko kwana ɗaya ba. Ba wai su suka rage masa kwanaki ba, wannan kwanakin shine dama aka yanka masa. Kuma waɗannan mutanen mutuwansu daraja ne ko kaskanci ne? Daraja ce. Kowa ma yana burin daga cikinmu ya samu irin wannan mutuwar. Saboda haka la takdima wa la ta'khira, babu maganan wai a yi gaba, wala ta'khir, ko kuma a jinkirtawa mutum in lokacinsa yayi, kowa da ajalin shi. La yu'ajjilu hadha al-maut ahadun, babu wani mutum da ya isa ya kusanto maka da wannan mutuwan kusa, kwananka bai kare ba a ce zai kashe ka, babu shi. Da ka gane wannan, ba za a samu mutum biyu da bindiga su zo su kora gari ba. Kuna nan kamar shanu a zo a kora ku. Ba za ku yarda da wannan ba, ba za ku yarda ba. Yara ɗan mitsilala, wani za ka iya ma in ka riƙe shi ba zai sukuce ba, da ɗan singlet ɗin shi ya sha ƙwaya kawai, wai ya zo suna sharan layi, ana bin ka kana gudu. Ko ba ku ji abin nan ɗin sautin wani Bafulatani ba da yake ba da labari, ya ce ya zo checkpoint a abin nan a Jos, yayi yayi ya kama birki, birki ya ƙi takuwa, har ya zo ya hau kan sojoji, yana goye da matan shi, soja ya talla masa mari, shi ma ya sauka ya talla soja da mari. Soja ya riƙe shi, ogansa ya ce, "A dakata tukuna," a tambaye shi dalili, yaya aka yi kai haka? Ya ce, "Ya zai ya mare ni gaban matana, mu koma gida ta dinga cewa ai nan soja ya mare ka, ka yi shiru, kuma ka zo kana mana baki." Ogan ya yi dariya ya ce, "Ka yi gaskiya wa, amma kar ka ƙara wannan kuskure, kar ka ƙara wannan kuskure." Shi ne ya ce, "To kai ma in soja ya tare ka, ka gwada irin wannan abin da ne." To ya za ka yi abubuwa haka? Saboda haka ba wanda ya isa ya matso maka da kwanakinka, kwananka bai kare ba, wallahi babu wanda ya isa. Wala yu'ajjiluhu basharan. A cikin satin nan ma kun ga bidiyon wani dan Karota ne na Kano nan da soja, yana gaya ma masa, ya ce, "Oga, aiki kuke, mu ma aiki muke yi. A jeji kuke aiki, mu kuma a gari muke aiki. Saboda haka in kuka shigo gari dole ku bi doka kamar." Amma da bidiyon bai je ƙarshe ba. Ka tsaya ka faɗa ko abin da aka yi dai za a ce alal aƙalla ka yi jaruntaka. Yanzu wannan shi ɗan Karota da bai yi jarunta ba, da za mu ambace shi ne? Ko an daka ka, ka yi jaruntaka. Allah ya ƙara maka jaruntaka, malam. Wala yu'ajjiluhu basharan, babu wani mutum da ya isa ya jinkirtar da kwanan mutum. Wa a ce an zo kwanan mutum zai ƙare, wai a ce a'a, a ɗan jinkirta sai gobe ko sai an jima sai kaza, ina, babu wannan. Walau ijtama ahlul khafiqain, ko da mutanen gabar da yamma, shine khafiqain, ko da mutanen gabar da yamma duka duniyan nan za su haɗu akan su rage maka ko su ƙara maka akan kwananka, wallahi babu wanda ya isa. Malam sai ya ce, wa hadha fi haddi dhatihi yajlibu lil abdi tumanina was sakina was thabat. Yace wannan a karan kanshi idan mutum yana tuna shi, to zai ci gaba da samarwa dan adam nutsuwa. Babu wanda ya isa yayi gaba da rayuwarka, wallahi ba wanda ya isa ya kashe ka. Kaga mulkin wani baka mutu ba, kaga mulkin wani baka mutu ba, kai shi mai tenuwa ma, kai da kake rayuwa da baka da tenuwa, Allah ne ya saka maka tenuwar da kanshi, ba san shi za ta kare ba. Kar ka ji tsoron komai, malam. Wannan zai ja maka nutsuwa da kwanciyar hankali da tabbatuwa. Waja'at sakaratul mauti bil haqq, magagin mutuwa ya zo shi da gaskiya. Idan wannan lokacin ya zo shi, To wannan babu wanda ya isa ya kautar da shi, babu wanda ya isa ya maka rufa-rufa ya ce ba za a tafi da kai ba a wannan lokacin. Malam sai ya mana wata nasiha mai tsadan gaske, kuma wallahi mu riƙe ta, mu yi amfani da ita, za ta amfane mu. Duk wanda ya riƙe wannan nasiha da malam ya kawo, wallahi za ta canja rayuwar shi, wallahi za ta amfane shi. Ya ce: wa'alam anna ta'alluqa bi ghairi llahi shaqa. Ka sani dogaro, riƙo, yadda da wani Allah, wai kana kallon zai iya maka wani abu a rayuwa, to wannan shine asalin taɓewa. Wani mai gidanka kana kallon shine rayuwarka, in babu shi a duniya shikenan ka taɓe? A'a, wannan taɓewa kenan. Wai wani alaji, a wai wani ɗan siyasa, wai wani kaza, wai shi in kun ɓata shikenan rayuwarka shikenan ta ruguje. Wannan shine asalin taɓewa. Babu wani mutum a wannan duniyar, duk mutumin da kuma ya riƙi wani abu wanda ba Allah ba, ya ɗauka cewa shine komai nasa, to ya taɓe. Wa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kana minal muntasirin. Bai da wata tawaga mai taimakonsa koma bayan Allah. Babu, wallahi babu. Kuma bai kasance daga cikin wanda za a taimaka ba. Wanda har zai zo daga bisani yana irga kanshi a cikin rayuwa cewa ya ci nasara, babu. Duk mutumin da ya rayu da yarda da wani Allah, wai shi zai masa wani abu, ko shi zai taimake shi, ko in muka ɓata da shi za a samu matsala, ko in ban biye masa ba ai za a yi kaza, ko yawwa. Ina gani akwai wani daga ciki wanda ya ce list ne aka ba shi rubutawa, shi aka ba wa rubuta list ɗin, a rubuta da shi a ciki. Da ya tashi sai manta kansa, ya cika takarda aka yi babu sunansa. Kuma shi abin nan aka duba takarda da kyau, ga rubutu, amma babu. Allah ya tashi abunsa haka yake. Akwai wanda za ka hana kuma shi kuma Allah sai ya jefo shi. To ɗan adam ya gane wannan, da ka gane wannan, ka yadda da wannan, wallahi rayuwarka za ta yi kyau.